Addu'o'i, liman yana addu'a a cikin sallah, kuna amin, Allahumma kaza, amin a cikin sallah. Tambaya sarki zaki, lokacin da liman ya zo yake cikin sallah yake addu'a, wannan addu'a da yake ibada ce ko ba ibada ba cikin sallah? Dole ibada ce.
Ibada ne.
Ibada ce, ba al'ada ba ce. To wannan ibadar bari mu tambayi malaman su mu ji manzon Allah yayi. Idan manzon Allah bai yi ba suka yi, to ya batun hujjar cewa in annabi bai yi ba ba ma yi? Su ba mu ansa.
Wato kowa na bidiya kenan.
Misali, Eh, so sai su ba mu ansa, amma ba bidi'a ban, in sunna ce su kawo mana ya kai ta zama sunna. Misali, an tambayi Malam bin Baz, Malam bin Baz, yaya hukuncin addu'a a cikin sallah a cikin Ramadana kataman Alqur'ani, me hukuncinsa? Bin Baz sai ya ce lam yazal salafu yaktumuna alqur'ana, salaf ba su kasance ba suna karanta alqur'ani su sauke alqur'ani, wa yaqra'una du'a al-katmati fi salati Ramadan, kuma suna karanta addu'an rufe alqur'ani a cikin sallah. Wala na'lamu fi hadha niza'an bainahum, ba mu samu wani jayayya a tsakaninsu ba. To tun daga nan zaka gane bin Baz ya faɗi. Muna maganan annabi bai yi ba ne ko muna maganan salaf bai yi ba? Zaka ga muna maganan cewa manzon Allah bai yi ba ne. Shi kuma da aka tambaye shi hujja, maimakon ya ce annabi sai ya ce salaf. Ka ji ɗaya? To bari ka ji. Sai ya ce fal aqrabu fi misli hadha annahu yuqra'u lakin la yaqra'u lakin la yutawwilu 'ala an-nasi wa yataharra ad-da'awat al-mufida wal jami'a. Abin da yafi lokacin liman in ya zo zai yi wannan addu'o'in, ya kawo addu'o'i masu amfani, ya kiyaye tsawaita wa mutane, sannan kuma ya kawo addu'o'i wanda suke dunkule da abubuwa masu amfani. Kaga a nan ma ba a bashi addu'an ba. In na zo zan iya zuwa in ce Allah Tabaraka wa ta'ala kai wa sarki zaki albarka, Allah kai kaza, addu'a kaga ba annabi ba ne ya koya a kuma cikin sallah, sannan kuma manzon Allah bai yi ba. Kun zo kuna hari wa wasu cewa manzon sun yi abin da annabi bai yi ba, ga malaman ku a cikin sallah an tambaye su sun ikrari annabi bai yi ba. Barka ji. Sai ya ce hadha huwa alladhi yatamidu alayhi fi annahu amrun ma'lumun inda salaf qad daraja alayhi awwaluhum wa akhiruhum. Mu abin da muka sani, abin da yake bayyana mana wannan salafu ne suke aikata wannan, shi ma muna bara a gaya mana wani salaf din ne suke aikata wannan, su waye a cikin salaf din suke aikata irin abin da limaman Saudiya suke yi, du'a katimil Qur'an, su waye a cikin salaf din, a wani masallaci, a wani gari suka yi? Manzo Allah dai bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Sai ya ce barka ji abin da ya ce, fa man qala innahu munkar, duk wanda ya ce wannan abun ba kyau, fa alaihi dalil, shi zai ba mu dalili me yasa ya zama ba kyau. A'a, mu ne yanzu za mu baka dalili bin Baz akan cewa babu kyau? Dalilin mu shine manzo Allah bai yi ba. Ba haka ba ne? Kaga mun rushe shi, dalilin mu annabi bai yi ba, kuma ka tabbatar bai yi ba. Yace walaysa man fa'ala ma fa'alahu salaf wa inna ma iqamatu dalili ala man ankarahu. Mu ba za a gaya mana cewa wannan abun munkari ba ne bayan salaf sun aikata. Wanda zai ba da dalili shine wanda ya inkarin wannan abun. Wa qala innahu munkarun aw bid'atin, ya ce wannan abun munkari ne aw bid'a. Bid'a kuma dalili shine dalilin annabi bai yi ba. Hadha ma daraja alaihi salaful umma wa saru alaihi wa talaqahu khalafahum an salafihim. Yace wannan abin da al'umma suka tafi akai ne, abin da al'umma suka ginu akai ne, salaf ɗinsu suka ginu. To dan Allah sarki zaki, yanzu idan mai maulidi ya zo ya ce hujja ta shine magabata sun yi, salaf sun yi, ko waɗansu malamai sun yi, dan Allah yana da hujja a wajen Bin Baz ko bai da hujja? To me yasa Bin Baz ya kai wa maulidi hari da awu khatmul Qur'ani ya ɓoye? To bari ka ji Usaimin ya fito da zancen karara, zai gaya maka manzo Allah bai yi ba karara. Bari ka ji Usaimin da aka tambaye shi akan du'a khatmul Qur'ani sai ya ce ana aqulu, abin da ni zan ce aqwa ma warada fil khatmati, babban dalilin da muke da shi na yin addu'an khataman alqur'ani a cikin sallah, ma ruwiya an Anas bin Malik, abin da aka rawaito daga sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, annahu idza arada an yaktuma alqur'ana, duk lokacin da yake so yi kataman alqur'ani, jama'a ahlahu, sai ya tattaro iyalansa, wada a fi baitihi fi ahlihi faqat, sai yayi addu'a a cikin gidansa a cikin da matansa da iyalansa kawai.
To
Su kuma ina suke yi? A masallacin harami. Kaga masallacin harami ai ba gidan Usaimin ba ne, ba gidan Bin Baz ba ne. Yace hujjan su, ashe su ma suna son su yi koyi da Sayyidina Anas bin Malik, me za su yi? Sai mu ga Bin Baz ya je gidansa da shi da matansa da iyalansa sun yi, ko mu ga Usaimin ya je gidansa da shi da matansa da iyalansa sun yi, sai mu ce sun yi koyi da Sayyidina Anas. Amma ku zo ku tara mutane, duniya ta taru karankaf a harami, ku yi musu du'a katimil Qur'ani, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sunansa bid'a. Duk wanda ya sunansa katan dan bid'a. Sai dai in ya yarda akwai bid'a mai kyau, to ya shigo cikin mu ya tsira. Amma in ya ce kullu bid'atin dalala, ya zama babban dan bid'a. To ka ji a nan sai ya ce wa amma fi salati, amma yin addu'an katimin alqur'ani a cikin sallah, fa ma sami'tu biha, ban taba ji ba, in ji Usaimin, la an rasulillahi, ban ji daga bakin annabi ba, wala an ahadin min sahabati, ba mu ji daga bakin wani ɗaya daga cikin sahabbai ba. Lakin istahabbaha ba'dul ulama, sai dai wasu daga cikin malamai sun so yin wannan addu'a. Kaga ya faɗa annabi bai yi ba, ya faɗa sahabbai ba su yi ba. To dan Allah sarki zaki, tunda ya faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba shine matsalar cewa abin da annabi ya bai yi ba a bashi bid'a ne?
Sosai.
To gashi kun ce annabi bai yi ba a bari bid'a ne, kun faɗa da bakin ku wannan abin annabi bai yi ba, amma kuma kuna yi. To amma bari ka sha mamaki.
To.
Sai ya ce fal mas'alatu mas'alatu khilaf, mas'alan nan mas'ala ce ta saɓani bainan nasi, a tsakanin mutane. Fa iza kana ba'dul ulama istahabbaha, idan wasu daga cikin malamai suka ga cewa wannan abin du'a addu'a cikin sallar nan na katima yana da kyau, wa kana al-imamu allazi nanu nusalli wara'ahu yara zalika, limamin da muke sallah a bayansa yana ganin cewa addu'an katiman alqur'ani tana da kyau, falnattabi'uhu, sai mu bi shi. Ka ji dalili, dalilin sa waye a nan? Liman. In liman ya ga yana da kyau, muna bin sa, sai mu bi.
Liman. To, ya.
Waye dalilin sa? Liman, ba manzon Allah ba.
Am.
Falnattabi'uhu. Yace amma kaununa na shizza an jama'atul masjidi, saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma ga limamin mu yana yi, mu kuma sai mu yi tawaye mu ware daga cikin jama'an masallaci, au na takallafu, ko mu zauna a gida, wala na ati, ba za mu zo ba saboda liman zai yi bid'ar da annabi bai yi ba. Yace fa hadha qadau, wannan kuskure ne. Ka faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma tun da limamin ka yana yi kace dole za mu yi. In mun zauna a gida muka yi koyi da annabi, tun da annabi bai yi ba, ya ce ba za mu yi haka ba, gwanda mu yi koyi da liman, in ji Usaimin.
Okay, wato shayi a kaman a sunan hujjan da ya kawo ya ishe kuma yan ɗariƙa su ce a to ai mun ga annabi bai to mun ga Shehu Ibrahim ya ko Shehu Tijjani ya yi, wato shi ma hujja kenan su ma.
A to in dai Bin Baz zai zo ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ya ce amma tun da limamin da nake bi sallah ya yi, ya ishe ni hujja.
Eh.
Ka ji ma me ya ce? Sai ya ce faha, ya ce ma damatul mas'ala mas'alatun khilafiyya, wannan mas'ala ce ta saɓani, wasu suna ganin bid'a ce, wasu suna ganin ba bid'a ba ne. Sai ya ce amma wa ana hadiru, ni kan zan zo zan yi sallah a bayan limamin nan da zai yi abin da annabi bai yi ba, fala bagi an ashuzza anin nasi, bai kamata in ware in bar mutane ba. Bayan manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, liman ne yayi, ka bi shi, kace kuma bai kamata ka ware daga cikin mutane ba. Sannan kuma kace mas'alan mas'alar saɓani ne. Tambaya sarki zaki, mas'alan maulidi ba mas'alan saɓani ba ne?
Matsalar saɓani ne.
To me yasa su Bin Baz?